Sunana Badariya Salisu Balarabe, wanda aka yi min laƙabi da Mai Rabi'a. Ni dai an haife ni ne a ƙaramar hukumar Gwale, Ɗandago bayan makaranta. Mun ɗan yi shekaru a nan, sannan muka dawo Ɗorayi, Kwanar Ganduje, gidan Mariya da zama. A nan ne firamare ne, secondary GGS Ja'en Sabon Gida. Sannan muka ɗora da gaba da sakandare, muka yi Federal College of Education, ita ma muka kammala. Yanzu ma haka muna nan muna ƙoƙarin za mu jona mu ɗora. Na'am. Eh, an min laƙabi da Mai Rabi'a ne saboda ni ainihin ƙasidun da na fara shine makarantarmu. Makarantarmu ce muna yin ta magariba zuwa isha. Lokacin da muka yi sauka, sai shugaban makarantar sai ya zo ya tara ɗalibai, aka yi kamar assembly. Aka ce to za a ba mu aji mu ma mu ringa taimakawa, mu ma abin da suka sanar da mu malamanmu, mu ma mu ɗan ringa ba ƙannenmu. To a haka a haka dai kuma idan an tashi ana zauna ajinmu a yi mana ƙarurrukan da za a yi. Lokacin da aka ba mu aji, to ni kuma duk shekara a lokacin, in dai shekarar ta zo, sai na rubuta ƙasidan makaranta na je na bugo. To shine ake min laƙabi da Mai Rabi'a. Sunan makarantar Madrasatul Rabi'atul Adawiyya. To shine na samu laƙabi da Mai Rabi'a saboda duk ƙasiduna da na yi, na yi wa makarantar kusan ƙasida 9. Duk shekara sai na je na bugo, shine aka yi min laƙabi da Mai Rabi'a. Harkar yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama ban gaji ta ba. Farko mun fara ne da makarantar Islamiyya, haka za a zo malami ya ba mu ƙasida mu yi, kuma sai muke jin abin a ranmu. Idan an yi sai muke ji ya za a yi mu ma mu rubuta. Dan ni ba zan manta ba, akwai wata ƙasida ta Malam Hafiz Abdallah, Murna. In dai ina jin ƙasida to sai na yi hawaye. Sai na yi hawaye saboda ina son ƙasida, sai in ce to ni ma wai ya za a yi rubuta wai ƙasida ni ma a ce wai yau na yi ta kaina na yi. Don an ba mu a Islamiyya, to a haka haka ni ma nake jin sai mu ɗauka lokacin tun baka sani ba, idan ka rubuta baka san ma meye ƙafiya ba, meye ɗango, kai dai za ka yi baka san ƙafiya ta ƙare da kaza ba, kaza kawai dai kai dai in dai ka yi kawai ka yi. Kawai haka muka tsinta, sai da muka fara girma muka gane cewa idan akwai ɗango a ƙasida, in ɗango kaza ne, in ƙafiya kaza ta ƙare to da kaza za ta ringa ƙarewa. To duk sai da muka taso muke gane waɗannan abubuwa. Ƙasiduna ina rubutawa, sannan kuma ina halifancin, ina rera ta Maulaya Baba Idi na Annabi.
Sai da zara mai tarin matsayi ƙaunar ki ban bari. Sai da zara mai tarin matsayi ƙaunar ki ban bari ba. Sunan Rabbana mahaliccin bayi za na sa.
Eh to, da yake gidan namu dai ba laifi, alhamdulillahi, ba mu na taso ni ma na tarar tana jin irin ƙasidun sha'irai na da, musamman ita mamanmu ta fi jin ƙasidun ɗan dogarai. Tana son su, to mu ma wataran in ta kunna haka muna ji. Irin da za ka ga akwai irin rikoda, irin kaset ɗin nan an saka ana ji, za ka ji, to haka tana yawan ji. To mu ma lokacin muna ji. Amma lokacin da na dawo, tunda shi ma babban wanmu na gida shi ma ba laifi, shi ma malami ne haka, lokacin ma ko na yi irin ƙasidun haka shi nake kawai ya duba min kafin in taso mu shiga ƙungiyoyin da ake tace ƙasida kuma mu ci gaba da tafiya haka. Muna zuwa gabatar da majalisi, amma gaskiya mun fi yin na maulidai. In maulidi ya zo aka gayyace mu za mu je, ko irin a unguwa haka za a yi biki ko walima a gayyace mu, kuma muna zuwa mu gabatar. Ina cikin ƙungiyar Burdatul Madihi fi Madahin Nabi sallallahu alaihi wasallama Ɗorayi gidan dakali. Gaskiya zuwa yanzu zan iya buga ƙasidu kusan ko 15 haka ko 20, da na makaranta da ba na makaranta ba. Yau a ciki wasu na rubuta, wasu kuma an rubuta ne an bani. Amma waƴanda suka fi yawa ni na rubuta. Musamman na ce maka da na taso ni ina rubuta na makaranta, to su sun fi yawa, sannan na zo na ɗora da wannan da ba na makaranta ba. Na'am. Eh, 'yan ƙungiyar Burdatul Madihi fi Madahin Nabi sallallahu alaihi wasallama an gayyace mu majalisi, to za mu haɗu ne. Misali in an sanar ko akwai yanzu kafofin sada zumunta, idan ko za a yi posting ana gayyatar majalisi ko a turo mana wance za ta yi majalisi, to za a haɗu. Misali a ce mu 'yan Ɗorayi ne, sai a ce mu haɗu guri kaza mu tafi ainihin majalisin mu gabatar. In maulidi ne mu je shi ma mu gabatar da majalisi a wurin. Yawwa, haka ne. Muna yin ƙoƙari saboda wai ba kana yin yabon annabi ba wai shi ne kai masoyin annabi, a'a, ka siffanci da ɗabi'a shi ne ka zama masoyin annabi. Kar ka yi ta kuraren cewa a bakinka kana son annabi, amma kuma a zo idan mutum ya kalle ka a zahiri zai ga ba wata kamala ta son annabi a tare da kai. To idan ka tashi kai shiga wadda in ka je gurin kai ma ba za a raina ka ba, a ce kana cewa kai masoyin annabi ne ko kana yi mai ƙasidu waye, amma ana kallon ka an ga kamalar shigar ka ba ta yi daidai ba. To kai ma ka siffantu, in kaya za ka sa ka sa ni, kar ka bari jikinka ya fito, inda aka amince maka ya fito kawai ya fito shine ka gabatar da majalisin ka sai mutane su karɓa. Sai ka ɗabi'antu da ɗabi'a sannan wani zai baka ya girmama ka a gurin. Amma in kai ma kai shigar da bata kamata ba, kai ma ka ga ai ba za ka ce wai kai masoyin annabi ba ne ba ko kana gabatar da ƙasidu na yabon annabi, saboda kai ma baka ɗabi'antu da ɗabi'ar ba. Ɗan har laƙabi muke masa wai abincin 'yan aljanna. Shinkafa da wake. Da mai da yaji. A'a, ni ba ni da aure tukunna dai. A fata na 'ya'yana su gaje ni sosai akan wannan harka ta hidima da ake wa annabi. Fatan da nake yi a harkar yabo, idan na yabon wanda na yi wa yabon ya karɓa, shine fata na. Abin da nake a dunƙule, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Sha'irai mu haɗa kanmu, sai mun haɗa kanmu sannan wasu daga waje za su kalle mu su ce mun haɗa kanmu. Ya zama duk a menene manufa ɗaya, annabi ne. To mu tafi a lamarin annabi, kar a dinga kauce-kauce.
Sannan kuma ina kira da 'yan uwana sha'irai, mu mata ne, akwai hai'ar da ta kamata ba za mu irin wannan shigar ba. To mu lura da cewa idan maulidi ya zo, mu ringa shiga ta kamala, mu je mu gabatar da abin da ya kai mu. Idan mun gama kuma mu bar gurin. An ce maza za su gabatar da abu ƙarfe kaza, to ya zamanto cewa kar ki shigo wannan ɓangaren na maza, saboda ana irin kuka da sha'irai. An ce ƙarfe 6 zuwa 7 na mata, maza za su ɗora ƙarfe 8, to ya zama kar ki shigo wannan ɓangaren nasu na ƙarfe 8 ɗin. Sannan kuma in za ki je, ki shiga da kamalarki da shigarki ta mutunci. Idan mayafi za ki sa, ki sa mayafi babba wanda zai rufe miki komai na jikinki. Idan hijabi ne, ki sa hijabin shi ma da zai rufe miki komai na kamalarki na jiki. Shine fa kira na ga sha'irai.
Salamu alaiki ya sayyidatin nisa'il alamin ma.